Labarun wasannin ƙwallon ƙafa. PSG ta bi sahun Man United da Chelsea wajen zawarcin wato ɗan ƙwallon Real Madrid wato Ferland Mendy. Ɗan ƙwallon gefe na wato Leeds United Raphinha ya yi imanin cewa mafarkin komawarsa Barcelona na gab. Duk a cikin labaranmu na yau za ku ji cewa Sporting Club ta cimma yarjejeniya da Barcelona don siyan ɗan wasanta. Ga dai cikakken rahotannin za mu karanto muku, amma kafin nan muna so idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka dakata ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da labarun ƙwallon ƙafa a koda yaushe. PSG ta bi sahun Man United da Chelsea wajen zawarcin wato Ferland Mendy na Real Madrid. Paris Saint-Germain na shirin yin hamayya da Chelsea da Manchester United a zawarcin ɗan wasan baya na Real Madrid wato Ferland Mendy, kamar yadda Defensa Central ta bayyana. Ruwaitun wato fagen wasanni ta ruwaito wannan rahoto. Kwanakin Mendy a Santiago Bernabeu da alama sun cika, da alama David Alaba zai zama zaɓin farko na kulob ɗin wato Ancelotti na hagu. Ɗan wasan baya na Faransa ya kasance jigo a ƙungiyar Real Madrid a kakar wasan da ta wuce, inda ya buga wasanni 35, ya zura ƙwallaye biyu sannan ya taimaka aka zura ƙwallaye bakwai. Sai dai zuwan wato Antonio Rudiger a matsayin ɗan wasa daga Chelsea ya sanya shakku kan makomar Mendy tare da wato Rudiger. Alaba na iya komawa matsayinsa na hagu, don haka ana iya saita Mendy don fecewa a wannan bazarar. Rahotannin sun bayyana cewa yanzu haka PSG na zawarcin ɗan wasa mai shekaru 27, kuma za ta nemi yin gogayya da Chelsea da kuma Manchester United kan ɗan wasan na Faransa. Zakarun Ligue 1 wato sun mallake Nuno Mendes a matsayin zaɓen hagu, duk da haka rashin ƙwarewar ɗan wasan bayan Portugal na iya jagorantar tawagar Faransa don neman Mendy. Rahotannin sun bayyana cewa ɗan wasan baya na Real Madrid yana sane da zawarcin ƙungiyar PSG, duk da cewa har yanzu sabon mai bayar wa ƙungiyar shawara kan harkar ƙwallon ƙafa wato Luis Campos bai tuntuɓi ƙungiyoyin ta Sipaniya ba. An ba da rahoton cewa Los Blancos za ta kasance a buɗe don sayar da Mendy idan farashin da ta ƙiyasta ya zo na Euro miliyan wato 48 ya zo a wannan bazarar. Ɗan wasan baya na Faransa ya iso Bernabeu ne daga Lyon a shekarar 2019 a kan kuɗi makamancin haka, kuma Real Madrid na neman maido da farashin da ta biya kan ɗan wasan baya. Mendy dai yana da sauran shekaru 3 a kwantaraginsa da Real Madrid. A gefe guda kuma za ku ci cewa ɗan ƙwallon gefe na wato kulob ɗin Leeds United da ke ƙasar Ingila Raphinha ya yi imanin cewa wato mafarkin komawarsa a Barcelona na gab. Raphinha ya yi imanin cewa komawarsa a matsayin mafarki zuwa Barcelona na nan kusa, a cewar wato Fabrizio Romano. Wato fagen wasanni ta ruwaito wannan rahoto. Kulob ɗin na Catalonia zai ba Leeds United lamunin wato Euro miliyan 72 ga ɗan wasa na Brazil, kuma an yi imanin cewa ƙungiyar ta Premier za ta amince da tayin. Raphinha ya daɗe yana matsa ɗaukar matakin a cikin sa'anni 48 da suka gabata, a koyaushe yana bayyana filin cewa Barcelona wurin da ya fi so duk da tsananin sha'awar Arsenal da kuma Chelsea da Tottenham, kuma yanzu ya bayyana cewa yana gab da samun burinsa. Raphinha, haifaffen ɗan wato Porto Alegre, ya koma Leeds United daga Rennes a lokacin rana shekara ta 2020, kuma a cikin sauri ya zama ɗaya daga cikin 'yan wasa mafi Ƙayatarwa a Ingila, inda ya ci ƙwallaye 17 da taimako 12. Leeds kuma ya zama ɗan wasan ƙasar Brazil a lokacin da yake can. Tun daga lokacin ya buga wasanni tara kuma ya ci wato ƙwallaye uku. Ɗan wasa mai shekara 25 ya fara taka leda a Brazil tare da Avaí kafin ya zo Turai. Ya koma wato Vitória Guimarães a shekara ta 2016. Bayan shekara 2 ya koma Sporting Club da Portugal kafin ya koma Rennes bayan wani kakar wasa a Lisbon. Ya shiga Leeds United a kakar gaba mai zuwa. Duk da a cikin labaran namu nawa za ku cewa Sporting Club ta cimma yarjejeniya da Barcelona don siyan ɗan wasanta. Ƙungiyar Sporting ta Portugal ta cimma cikakken yarjejeniya da Barcelona don siyan wato Francine Trincao, a cewar Fabrizio Romano. Ƙungiyar ta Portugal ta rattaba hannu akan yarjejeniya aro tare da biyan euro 10 na siya yana Lisbon don kammala tafiyar. Fagen wasanni ta ruwaito wannan rahoto. Barcelona za ta ci gaba da kasancewa a kan batun siya a nan gaba, wanda zai ci gaba da aiki har na tsawon shekaru 3 idan matashin ya cika ƙwarin gwiwarsa na komawarsa ƙasar yana aiki ƙarƙashin Ruben Amorim, kocin da ya kawo shi Braga kafin ya koma Barcelona. Trincao mai shekaru 22 ya buga wasanni 48 kacal tare da wato tawagar farko ta Braga, wadda ya ba da gudunmuwar ƙwallaye tara da taimako 12 kafin ya samu babbar damar komawarsa Camp Nou. Abubuwa da suka yi kyau ba a gare shi ba, duk da haka kuma ya bar Sporting bayan ya shafe kakar wasa ta bara a matsayin aro a gasar Firimiya tare da Wolverhampton Wanderers. Trincao, wanda ya buga wa wato tawagar ƙasar Portugal wasanni bakwai, ya ci ƙwallaye uku tare da taimakawa a wasanni 30 da ya buga a kakar wasa ta Ingila. Hazaƙarsa a Barca ya zura ƙwallaye uku da taimako biyu a wasanni 42 da ya buga. Mai kallon mu a daidai wannan lokaci, a daidai nan muka kawo ƙarshen wato labaran wasanni na yau. Kai dai ka danna alamar subscribe, a danna ƙararrawar ƙararrawa domin kasancewa da labaran duniya da ɗumi su a duniyar ƙwallon ƙafa. Mun gode, a danna alamar like sannan a share.